Mai tambaya ta farko ya ce, Malam, assalamu alaikum rahmatullah. Ya ce, Malam, ina son da Allah a yi man ƙarin bayani akan wasu mutane waɗanda suka shuɗe a baya, waɗanda suke kiran Annabi Uzairu ɗan Allah ne. Yana son shin wani irin jinsi ne daga cikin jinsunan da suka wuce, Yahudawa ne ko Nasara ne?
To, Qur'ani ya gaya mana wa qalatil yahud Uzairu ibn Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Kaji kuri mana kurin ittakhazu. Kenan Yahudawa ne, wa qalatil yahudu, Yahudawa ne suka ce Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne, amma ƙarya ce suka yi. Saboda haka tambayar shi ai iyakar ta kenan. Yana so ya sani waɗanne al'umma ne, saboda haka Yahudawa ne. Sai ne.
Sai mai tambaya na gaba.
To, me yake cewa shi?
Ya ce, Malam, azumin da ya ɗauka yau ya tashi da matsala ta ciwon ciki, ya ci gaba da yin amai, ya ce shin zai canza azumin shi ne ko dai?
To, na farko rashin lafiya Allah ya ba da dama mutum ya ci abinci ya sha magani har Allah ya ba shi lafiya, daga baya ya rama azumi. Amma shi azumin tunda har ka riga ka kai shi, wannan amai da kai bai karya azumi, saboda haka ba sai ka canza wani azumi ba. So amma idan mutum rashin lafiya ta same shi ya fahimci bai iya kai wannan azumin, to ya haƙuri ya sha ruwa ya sha magani, daga baya ya rama. Idan kuma rashin lafiya ce da kaga cewa eh zaka iya daurewa ka yi azumin da ita, to ka daure ka yi azumin, babu illa. Ina fata an gane. Sannan kuma idan abu ya kai ga ka shawarci likita, in ka ga hakan tana faruwa yana ta maimaituwa, ka yi yau gobe ma haka ta kasance gare ka, to akwai buƙatar sai ka tuntuɓi likita, kila ya gano maka me dalilin da yasa in ka ɗauki azumi cikin kake ciwo kana yin amai. Ta yi likita ya gano ya baka hanyar da zaka samu lafiya in Allah ya so. Wannan shine kyakkyawar shawarar da za mu baka. To yaya?
To sai mai tambaya na gaba. Akwai tambayoyi da dama masu kama da irin wannan, masu son su ji lokacin da ake shan ruwa. To kuma karatu ne ake a nan wanda yana bin duniya ko ina, kuma lokuta mabambanta ne. To ta yiwu idan an ansa ya zama wasu su yi amfani da wannan damai.
Na farko dama zancen shan ruwa da sahur, ya, duk inda muke ba da amsa daga ranar da muka fara da'awa zuwa yau, ban taɓa ba da shi da cewa ƙarhe kaza ba ake shan ruwa ko ƙarhe kaza ake yin sahur. Wannan kusan abu ne ma da gaskiya ban taɓa faɗa shi ba. Dalili kamar yadda shi Allah ma ya faɗi, akwai bambanci na lokaci, kuma za ka iya faɗa bana, baɗi da baɗi waccan da waccan baɗin baɗi da lokacin ma ya canza. Wani shi kuma ran nan ya kunna wa'azin, kila wa'azin da ya kunna ma ya kai shekara 10 da jin shi. Ina fata an gane, kila an yi shekara 10 da yin shi sai ya ji shi ran nan. Wani kuma yanzu haka inda muke wa'azin nan za ka samu muna da tazara awowi da dama tsakaninmu da su wasu wurare. Ina fata an gane. So kenan Allah da ya tashi ba da bayani lokacin shan ruwa da lokacin sahur, ya ba da shi ne ba da ƙarhe ko minti ba, ya ba da shi ne da yanayin lokaci. Shi sahur Allah ya yi magana, fakulu wa sharabu wa kulu wa sharabu hatta
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Allah ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha a cikin dare na azumi, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har lokacin da alfijir zai keto. Amma shi misali ne da zare saboda fitowa yake sili haka, sai aka ce to idan wannan alfijir din ya hito, to daga nan kuma a daina cin abinci. Summa atimmu siyama ila layli, sai ku cika azumin ku har zuwa dare. To ya danganta ga inda kake, ƙarhe nawa ne rana take faɗuwa dare ya shigo. Ku kuma 'yan ɓangare kaza ƙarhe nawa ne wato dare rana take faɗuwa dare ya shigo. Shine summa atimmu siyama ila layli, amma ba za mu baka da cewa ƙarfe kaza ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka ana shan ruwa ne bayan ana ɗauko azumi ne, a daina ci a daina sha lokacin hitowar alfijir da alfijir ya fito. Sai dai akwai wani abu da ya kamata ka lura da shi. Da dama za ka ga mabambantan Kiraye-kirayen sallah musamman a yankinmu na Afirka. Mu ɗauka ƙasashen Larabawa irin su Masar, za ka samu ƙiƙar da ake kiran sallah daidai wannan ƙiƙa kowanne masallaci a lokacin za a kira. Kuma in an canza lokaci ma akwai hanyar sanarwa cewa lokaci ya canza. Da haka kowane ladani dama cikin ladanin ba jahili, kowanne yana da ilimi, yana da fikira, yana da kuma na'urar da ya san lokaci ya canza. Ba ɗan halbatta mati. To amma ka lura za ka iya ganin tazarar kiran sallah a gari ɗaya fa, unguwa ɗaya, garin da bai wuce gabaki ɗayan shi ɗaya ƙoƙuwa ɗaya ba ce. Za ka iya samu an samu minti 30 wajen da ko zuwa 40 tsakanin wancan masallacin da wancan. To akwai buƙatar in son samu ne ka dage kai ma ka ɗan san alfijir ɗin koyaya, tunda shi ma yana da ɗin mutum ne ya gane alfijir ya keto, ko ba ka ba ne? To akwai buƙatar kai ma ka sani. Dalili saboda ta yiwu tahiya ta kama ka wurin da ba ma a kiran sallai. Sai tahiya ta kama ka kaje Enugu ko Ogun ko can wani wuri dai cikin arna inda ba ma a kiran sallah, kuma azumi ya kama ka can. Sai zama kai tun da kake dama baka san alfijir din ba, kai da ladan kawai ka dogara. Kaga ƙarshen ta kalaci zaka yi da sunan azumi. Kana iya tashi da sahe baka san kalaci kai ba, ka ɗauka sahur ne, tunda alfijir din lokacin ya keto. Saboda haka kenan akwai buƙatar shi ma mutum ya sani. To yaya? Amma akwai abin da yake dama wajibi kowa ya sani, akwai abin da kuma wani yana iya sani, wani ya amfana sanin wancan. Ina fata an gane. Akwai ilimi, akwai abin da muke kira fardu ayin, akwai fardul kifaya, akwai abin da yake kowane mutum ɗaya shi kaɗai dole ya iya shi kuma dole ya san shi. Akwai abin da kuma cikin mutane 10 ko 20 ko 30 ko 40 in ɗaya ya sani ya wadatar da saura. Bari a misali yadda za ka gane. Mu ɗauka yanzu sallah. Iya sallah, karatun Fatiha da ruku'u da sujjada, wani yana iya iya ma wani, kowanne iyawa shi tashi ta kanshi ce, kowa tashi zai. Saboda haka akwai buƙatar ya zama kowa ya san wannan kuma ya iya, ya san yadda zai yi. Ɗaya kenan. Mu ɗauka kiran sallah, shi wannan ba dole ba ne, cikin mutum 10 ko 20 ɗaya ne dama yake yi.
Gaskiya ne.
Da haka bai zama dole sai kowa ya iya ba. Mu ɗauka yanzu wa'azi da ake yi, a yanzu nan wa'azi muke ake karantar da mutane. To shi bai zama dole kowa sai ya zama mai wa'azi ba. Amma za ka iya yin wa'azi matakin ka ya zama za ka iya ma matarka nasiha, ‘ya'yanka nasiha, da duk wani wanda ke kusa da kai, ƙaninka ko wani abu. Amma ka zo cikin ɗimbin jama'a ka miƙe kai wa'azi, wannan bai daga cikin dole. Mu ɗauka jan baƙi yanzu da alaran maki. Idan aka samu mutum 10 ko 20 ko 30 ko 50, mai jan baƙi ɗaya, biyu, uku za su iya wadatar da su. Bai zama dole a ce kowa sai ya iya wannan abun ba. Ina fata an gane. To da ilimin duniya da ilimin lahira yana da wannan. Mu ɗauka ilimin likitanci, bai zama dole kowane mutum sai ya karanta likitanci ba. Shi yasa idan aka shiga makaranta kuna gama sakandare da kun wuce, kowa daga nan hanyoyin za su rabu. Wani ya ɗauki ɓangaren hanyar injiniya, wani ya ɗauki ɓangaren likitanci, wani ya ɗauki makanikal, kowa da ɓangaren da zai ɗauka, hanyar ta rabu. To ba a ce dole kowa sai ya zama likita ba, ba a ce kowa sai ya zama injiniya ba, ba a ce kowa sai ya zama makanikal ba, kowa da ɓangaren da zai ɗauka. Saboda haka wannan ilimin da shi likita ya yo zai wadatar da sauran waɗanda ba su yi shi ba. Shi ma wancan injiniya da ya yo nashi zai wadatar da saura waɗanda ba su yi shi ba. Ina fata an gane. To haka shi ma yanzu a ilimin karatu akwai wanda inda ya ƙware ɓangaren tafsiri, akwai wanda inda ya ƙware ɓangaren ƙira'a, ya san wannan ƙira'a kaza ta ce, wannan ƙira'a kaza ta ce. Akwai wanda shi kuma ɓangaren luga ya iya. To bai yiwa mutum ɗaya ya ce shi zai gauraye wannan ilimin, a ce mutum ɗaya ne shine likita, shine kafinta, shine mason, shine mechanical, shine kowane ɓangare. Tana yiwa?
To haka shi ma ɓangaren ilimin addinin ba a samu mutum ɗaya a ce ya ƙware ta kowane fanni. Ana son kowane fanni ka ɗan san shi, amma kuma ka san wani ɓangaren da ka ƙware kan shi. Ina fata an gane. To yaya mi tambayar gaba take cewa?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ina son a yi man ƙarin bayani akan kiwon kare, shin haramun ne ko halak?
To na farko, kiwon kare ba haramun ba ne, kuma ya danganta ga irin wurin da kake. Idan ka fahimci karen nan zai riƙa hirgita mutane, ya danganta ga irin unguwar da kake. Yanzu misali, akwai wanda gidan shi in an haɗa sai an haɗa gidan talakawa 10 ya gida ɗaya. Haka ne? Ko gidan talakawa 20 sannan ya yi, sannan ya gida ɗaya. A cikin gidan nan matan shi na da ɓangare, ‘ya'yan shi na da ɓangare, shi ma yana da ɓangare, baƙi na da ɓangare, shi ma kare yana da ɓangare, shi yana can yana gadi. Haka ne? Sannan kuma yana da abin da zai ci da karen nan, karen nan ma ya fi wani talakan gata. Ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, yana gadi. Da ya ga wani abin da bai gane ba zai yi hafshi, dukkan hankalin kowa ya tashi a karkato a gano me ke faruwa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To amma wanda ke kiwon ɓarawo, ɓarawon kare, wanda zai je ya sato tuwo, ya sato nama, ya runkundumasa, ya shiga ɗakin mai jego ya ɗauko mata kan rago.
Ƙwarai ko.
To irin wannan shi haramun ne. Amma shi kiwon kare bai taɓa zama haramun ba sai in shi karen zai cutar da wani.
Gaskiya ne.
Kamar za a irin wannan kurtutun gidan sai ka zo ka aje kare, to ina ma yake da hilin shi, kai kanka fa da ka samu ɗaki. Da haka kaga Ashabul Kahfi shi su ma da karensu. Sai aka ce wa kalbuhum basidun zira'i bil wasil, sai aka ce shi karen yana a farfajiyar inda suke, kenan suna da karensu. Da haka kiwon kare ba haramun ba ne, amma kuma kai ya cutar da wani. Yadda kaga an ce karen da zai cutar haramun ne, to haka akuya ma da za ta cutar, wadda za ka sake ta ta je ta riƙa sato gari injin nika. Ko gidajen mutane. Kai rassaidawa kaɗai take taka, amma ɓangaren kiwo al'ummar unguwa ke maka kiwo, ta je ta huda buhu can wurin, ta yi sata can wurin, ta yi ha'inci can, duk kuma taka ce. Kuma an sace hada tsinuwa. Saboda haka duk abin da zai cutar da wani ba daidai ba ne kai ka kiwata shi, sai ka kirwa shi yadda ba zai cutar da ɗan uwanka ba. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, muna so da Allah a taimaka a buɗe mana makarantar mata, domin har yanzu akwai sauran mata ɗauki gyara.
A'a, makarantar mata ya zaka ce a buɗe makarantar mata? Nan makarantar nan 'yan mata ne da samari ake karantarwa, sai ka auri gyararra. Ya zaka ce a buɗe makarantar? In an zo sabkar karatu nan ba ga maza da mata ne suke sabkewa ba. Makarantar hadda ta Ƙur'ani ta nan wurin ba maza da mata muke saukewa nan suna karatu ba. Saboda haka 'yan mata ne 'yan shekara 5, 6, 7 ake sa su makaranta nan, sanda za su kai shekara 15 na isa aure har sun haddace Ƙur'ani. Ga sunan haddatattu muna da su. Ina fata an gane. Sannan kuma in an samu jarabawa uwarta ba ta karatu ba, in tunda ta zo nan ita ta yi ta koya ma uwai mana.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Ina san inda kai bayan makai ne gabas ba. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الفاتحة.
Alhamdulillah.